Jama'a, assalamu alaikum. Barkanmu da saduwa a sabon shiri na Akushi da Rufi. Kamar yadda muka yi muku alkawari cewa ku tara wani shiri za ku same mu a Arewa 24 cikin wannan shiri na Akushi da Rufi. Ni Binta Shehu Shayi kamar kullum zan gabatar muku da wannan shiri a wannan tasha. Yau za a yi muku tuwo na semovita da miyar egusi, ko in ce agushi, wanda za mu saka nama kala biyu da kifi da ake ce masa stockfish wanda ake haɗa ruwan nama da shi, da kuma nama ja na kasuwa, ba na ƙaramar dabba ba, na babbar dabba. Saboda haka uwar gida, ina fatan kina kallo dukka waɗannan kaya na gabanmu na wannan kayan haɗin tuwo ne. Za ki biyo mu masu kallon mu da sauraron mu ku ga yadda za a haɗa wannan tuwo da wannan kaya. Masu kallon mu, kamar kullum wannan dai shine kayan ɗanɗano. Akwai kayan ƙanshi, akwai kayan ɗanɗano, akwai 'yar kanwa a ciki. Wannan kuma kamar kullum tumatir ne da tattasai da attaruhu. Tumatir kowa ya sani kaya ne da ake haɗa kayan miya da su. Amma muna so masu sauraron mu, masu kallon mu su gane cewa shi wannan tumatir yana da sinadarai da yawa a jikinsa. Kamar yadda muke amfani da shi kullum. Saboda haka a cikinsa akwai wani abu da yake rage sinadarin kamuwa da kansa. Saboda haka cinsa ma haka tsura ba tare da an haɗa shi da komai ba yana da matuƙar muhimmanci. Ko in an haɗa kayan miya za ki ga yara suna so su ɗauka su ci, ana kar ku taɓa, kar ku taɓa. To masu kallon mu ya kamata su san cewa wannan tumatir yana da matuƙar muhimmanci a wannan ɓangare. Sai kuma albasa. Masu kallon mu kowa ya san albasa. Albasa tana da matuƙar muhimmanci a gurin ɗan adam a jikinsa. Shi yasa za ku ga a da da duniya ba ta kai yanzu ba, iyayenmu yawanci suna yi mana wani abu da ake kira shaye-shaye da romo. Albasa ce za a dafa ta bata dahu lugub ba, da ɗan gishirinta, da ɗan sinadarin ɗanɗanonta, da ɗan kayan ƙanshinta, yara su yi ta ci suna sha, ko kuma a dafa ta a kwaɗa ta saboda matuƙar muhimmancinta. Uwar gida ya kamata ta kula da ba wa yara albasa da saka albasa a cikin abinci. Sai kuma kifinmu da ake kira stockfish. Muna da kifi kala da yawa. Muna da busasshe, wasu za su gan shi baƙi bayansa. Muna da kuma fari busasshe. Muna da kuma ɗanye shi ma kala-kala. Muna da kuma ɗanye again shi ma za ku gan shi wani mai faɗi, wani mai tudu, wani sukumbiya, kowanne da muhimmancinsa. To wannan ainihin kifi da za mu yi amfani da shi a yau, masu kallon mu, kifi ne wanda ake haɗa ruwan nama da shi. Kuma kifi ne wanda kala-kala shi ma yake zuwa. Akwai wani za ku gan shi ƙaya kamar ƙaya ce, gunduma-gunduma manya. To idan kika sakan mata wuta za ta zama tamkar tuwo a baki don laushi. Saboda haka idan ba a saki wuta ba zai tauri, ba za a iya ci ba. Sannan ana fereye namansa, ƙato yake zuwa, da gatari ake sararsa. Yana da matuƙar amfani, yana hana bilhaziya. Alhamdulillahi yanzu ba mu da ita tsagiya, amma akwai ta a ƙauye. Yana hana ta, sannan yana ƙara wa mutum kuzari a jikinsa. Akwai sinadarai da yawa dai a jikin wannan kifi. Sai agushi. Uwar gida ta san agushi, masu kallon mu sun san agushi. Ana yin miya da shi ne. To wannan agushi yana da mahimmanci, amma mutane ba su cika yawan amfani da shi ba. Wala Allah wani ya yi masa tsada ne, wala Allah wani bai san amfaninsa ba, saboda sai ka saka shi da yawa sannan miya za ta yi kyau. To shi wannan agushi yana tare da wani sinadari da ake ce masa vitamin B. Saboda haka shi kuma vitamin B yana gyara jini, ya tafiyar da shi, ya gudanar da shi yadda ya kamata. Ina fatan masu kallon mu suna biye da mu. Sai gishiri. Masu kallon mu sun san mahimmancin gishiri, in ba kai babu miya. Sai kuma nama. Masu kallon mu kowa ya san nama. Nama wani abu ne da yake ƙara wa jiki girma. Har da akwai ƙashi ko ɓargo a ciki da idan yaro ya tashi.
Ƙafafuwansa ba su da ƙwari ko jikinsa, akan samu wannan ɓargon naman a tafasa shi da ɗan gishiri da sinadarin ɗanɗano. In ya huce ko da ɗumi, sai a dinga ba wa yaro yana sha. Insha Allahu jikin yaro zai yi ƙwari, zai samu ƙarfi a jikinsa. Sai kuma a karafish. Da yawa mutane ba su cika amfani da karafish ba, saboda wasu ba su san mahimmancinsa ba, wasu kuma kawai suna ganin sa ne kamar abin ma ƙyanƙyami. To karafish bayan ƙara zaƙin miya, yana ɗaya daga cikin kifi da ya ɗauki sinadari kusan guda takwas a jikinsa. Vitamin K ne, B ne, vitamin A ne, yana da su da yawa a jikinsa. Saboda haka kuma ana sai da shi a ƙanƙanin kuɗi. Uwar gida, da ₦10 ko 20 za ki siyo karafish ɗinki, ki zo ki dake shi, in ma ba a son a gan shi da kayan ƙanshi, a watsa shi a cikin miya. Ta kaɗi ce, ta egusi ce, ta kuka ce, ta gyaɗa ce, duk za ki iya, ya danganta da yadda za ki amfani da shi. Yana da matuƙar amfani.
Alewa, alewa.
Ina fatan uwar gida za ta kula da amarya da ta tsakiya da mai bi mata. Sai manja. Masu kallon mu, kowa ya san manja. Manja ya fi man ƙuli-ƙuli mahimmanci a jikin ɗan adam. Domin kuwa man ƙuli-ƙuli yana tare da sinadarin da yake ƙara wa jiki mai da kitse, wanda a ƙarshe bayan an gama cin mai da kitsen nan zai zama wa mutum illa a ƙarshe. Ya zo ya gamu da wani ciwo na cholesterol ko zuciya ta taɓu ko kitse ya rufe zuciya, duk da sauran irin waɗannan. Amma idan aka dimanti manja, musamman idan ba a soye shi an ƙone shi ba, wannan ƙonuwar tana daɗa tauye ko kashe ƙwayoyin da suke ciki wanda suke ba wa ɗan adam amfani a jikinsa. Saboda haka manja yana da matuƙar amfani musamman ga ido. Yana taimakawa wajen gani, shi ne mai sinadarin vitamin A. Saboda haka za ku ga ko yara suna ƙanana akwai wani abinci da ake haɗa musu. Za a samu ayaba, a samu manjan nan ɗanye kafin a soya, sai a mutstsika shi, a mutstsika a jiki, a shanya ayaban nan a inda ƙuda ba zai taɓa ba, ƙura ba za ta hau ba. Idan ta bushe sai a dake shi a sa a gwangwani. Ana iya haɗawa da waken soya ko in an yi abin awaran nan shi ma a busar da shi, ko da gyaɗa ko da alkama. A busar, a haɗa, a daka, a zuba a cikin kwalaba. A dinga ɗiba ana dama wa yaro yana sha. Kafin wani ƙanƙanin lokaci yaro zai zama ƙato, idonsa zai yi kar ya buɗe sosai ya dinga gani. Saboda haka ina fata masu kallon mu suna amfanuwa da wannan abu da muke faɗa. Sai semovita. Kowa ya san alkama tana da matuƙar mahimmanci. To semovita dangin alkama ne, daga nan dangin fulawa. Saboda haka alkama tana da sinadari, ko mai ciwon siga ba a hana shi cin alkama ba saboda mahimmancinta da amfaninta. Ba ta da wani abu na cutarwa ko a jikinta kwata-kwata. Sai wannan bota ce da uwar gida za ta ɗan ɗibi kaɗan ta saka a wannan tuwo. Amfanin ita wannan bota a cikin wannan tuwo shine za ta sa tuwon ya yi wani irin ya ba da wata kamar kala yalo-yalo haka. Sannan kuma ba zai riƙe ledar ba ko kaɗan. Kuma zai yi wani huda-huda, shi ma abu ne mai kyau, zai yi kamar roba, shi ma abu ne mai kyau. Yayin da mai ci ya zo ci zai ji daɗin ci, yana gutsirarsa baya maƙale masa a hannu ba tare da ya sa miya ba. Shi yasa akan sa ta 'yar kaɗan daidai yawan shi ainihin semovita ɗinta. Saboda haka masu kallon mu, za ku biyo mu kicin ko madafa ku ga yadda za mu ɗora wannan tuwo namu, mu hattama shi, mu gama shi. To masu kallon mu, kamar yadda na gaya muku miyar agushi za a yi, amma za ku iya gani babu ganye ko ɗaya. Ko da yake Hajiya Umma tana nan tafe da ganyen.
Assalamu alaikum.
Wa alaikumus salam, Hajiya Umma.
Na'am.
Barka da zuwa.
Sannan kin gani ban zo da wuri ba ko?
Gaskiya kam.
Ina ta ƙoƙarin in tsitsinko in ɗan karkaɗe ƙasa kafin na kawo miki, shi yasa.
Haka yake. To kin gani uwar gida Hajiya Umma dai a bayan gidanta ta shuka alayyahun nan. Maimakon fulawa sai ka shuka abin da zai maka amfani. Zogale ne, Tumatir ne, attaruhu ne, alayyahu ne, ka tsinka kai ma mai gida ya huta. To masu kallon mu, sai ku biyo mu madafa ku ga yadda za mu gudanar da wannan harka tamu ta tuwon semovita da miyar egusi. To Hajiya Amma, ɗauko mana 'yar tukunyar mu ɗan ɗora ta ƙasan ko?
Na'am.
'Yar babba babbar ta ƙasan saboda Eh, ƙwarai.
Za ta ɗan ko? To gashi.
To bismillahir rahmanir rahim, sai ki kunna mana.
Wannan ne.
Masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Kuna kallon yadda ake. Hajiya Umma, ɗauko mana tukunya mu haɗa kayan tananan nama.
Na'am, Hajiya Binta. Hajiya Binta, ga tukunya.
To, masha Allahu.
Yanzu za ki fara har haɗa kayayyakin ki kenan na miya ko?
Eh, ƙwarai kuwa.
To masha Allah, me zan taimaka in miƙo miki?
Eh, da akwai kifi zaki miƙo mu.
Ok.
Uwar gida, ina fata kina kula. Gashi nan zaki juye naman ki a ciki.
Ok, wannan naman ne.
Eh, naman ne Hajiya Umma, sai kifin.
To bari na ɗan miƙo miki ko?
Ga wannan. To sai ki juye kifinki a ciki. Dama uwar gida kin wanwanke kayanki. Yawwa.
Sai kuma albasa ko?
Sai albasa na fi kusa da ita. Saboda haka sai ki juye, ki zuba albasarki. Eh, amma fa ki tabbatar cewa kin zuba albasa isasshiya saboda Ba ta yawa.
Albasa ba ta yawa ko?
Eh, sai ɗan gishirinki. Sai sinadarin ƙanshinki.
Sinadarin miya.
Sai kayan ƙanshinki.
Malama Binta, irin wannan Magi haka kala-kala.
Sai kayan ƙanshinki.
Masha Allah.
To. Kar ki manta kin ga citta ɗanya.
Eh. Bari in miƙo miki gireta.
Eh, sai ki saka cittarki, mugurjinki, ki gurza cittarki ɗanya.
Wato ita ma duk sinadari ne na kau da ƙarni ko?
A A ƙwarai kuwa. Musamman da yake da kifi ake amfani.
Eh.
Sai 'yar tafannuwarki.
Wannan kuma me?
Tafannuwa ce, eh. Sai 'yar tafannuwarki.
Ita ma sai a ɗan gurza ta.
Eh, sai ki ɗan gurza ta ko ki ɗan fasa ta.
Eh, a turmi haka in ba kya buƙatar wannan ko?
Eh. Shikenan sai ki ɗan ƙara ruwa.
Eh.
Yawwa, to sai ki rufe. Sai kuma ki ɗora.
Tun kafin a dafa ma gwanin
Sai ku biyo mu masu kallon mu ku ga yadda za mu ɗora, mu duba kuma tuwonmu mu ga ruwan in ya tafasa sai mu ci gaba da harkar tuwo, in bai tafasa ba kuma sai mu yi harkar jajjagen mu ko in ce gurza kayan miyan mu sai mu ɗora miya.
To masha Allah, Hajiya Binta, bari in riƙe miki ko?
Eh. To. To Hajiya Umma, sai a ɗora.
To yanzu za mu ɗora miyan.
Kuma kin ga ruwan ma ya tafasa.
Ya tafasa ko?
Eh, sai a zo a ruɗa shi.
Ok, gashi yana ta zaɓalɓal.
Eh, ƙwarai kuwa. Sai mu zo mu ruɗa. To.
Yawwa, yanzu za mu yi ruɗe ko Hajiya Binta?
Eh, za mu yi ruɗe ko talge, duka suna ɗaya ne.
To bari in ringa zuba miki ko?
Eh, ina fata dai masu kallon mu kuna biye da mu. To zubo Hajiya Umma. Yawwa, a talga shi ya talgu ƙaro.
Yanda ba zai yi guda guda ba ko tun daga ruɗan ma.
Yawwa, eh, ƙwarai kuwa.
Shi yasa sai kai a hankali.
Eh, sai kai a hankali.
Kina yi a hankali.
Eh, kuma kai ya zube. To ɗan ƙaru. Talgen semovita masu kallon mu kamar kowane talge ne na tuwo. Tuwon dawa, tuwon masara, tuwon alkama. Za ki talga shi ba kauri can ba.
Ba kuma tsilili ba.
Ba kuma tsilili ba. Dan in ya kauri zai miki guda.
Eh.
Yawwa.
Yawwa, to kin ga.
Kin ga kuma gashi liƙui ba guda.
Yayi. To daga haka mun gama, sai mu je mu ruɗa shi akan wuta. To ga Hajiya Umma, ruɗa mana.
To.
Alewa, alewa.
Yauwa, yanzu Hajiya Binta za mu yi ruɗe ko?
Eh, masu kallon mu, ina fata kuna biye da mu. Idan za a yi wannan ruɗe, a tabbata ana ruɗo na ciki saboda kada ya danƙare. Kuma ana ruɗa na cikin tukunya saboda kada ya guda. Eh. Yawwa, to mun hattama ruɗanmu, sai a juya a juya, sannan kuma sai a bar muciyar a ciki gudun kai ya bori. Bori dai shine abu ya cika ya talge ya kumfa ya zube. Saboda haka idan aka bar muciya a ciki yana hana wannan ya borin. Saboda haka in muka juya muka juya babu guda. Kamar yadda dai masu
Wato Hajiya Binta, ita muciya tana hana borin wannan?
Tana hanawa. Ko kaucewa zaki yi da yake mutan da sukan saka ɗan kanwa a cikin talge saboda ya sa shi ya taushi kuma baya tsami, baya jiƙewa.
Tuwon ko? Eh, in aka sa ƴar kanwa.
Idan aka sa Kowace irin kanwa, amma an fi sa ungurnu saboda ita ce mai haske.
Wace irin kanwa, Malama Binta? Ko ja
To ga dai talge ya talgu. Saboda haka sai Hajiya Umma sai ki bar muciya a ciki kamar yadda aka yi muku bayani. Sai kuma a saɓa murfin a bota, ko da ka ɗan kauce ba zai bori ya zube ba.
Yawwa. To yanzu Malama Binta in rufe kenan ko?
Eh, ki saɓa ba.
To, kamar haka kenan.
Eh, kamar haka. An saba murfi da muciya a ciki, ko da uwar gida ko amarya ta tafi wani shu'uni na wani abu, to tuwon nan ba zai bore ya zube ba, ya rage mata yawansa. To yanzu za mu je mu markaɗa kayan miyar mu, mu zo mu haɗa miyar mu ta agushi. Masu kallon mu, mun dawo daga talge, za mu zo mu yi malkaɗe, sannan kuma mu haɗa manjan mu da egushi. Ku ji kuma dalilin haɗa manja da egusi, sannan kuma mu koma madafa mu ci gaba da ganin tuwonmu ko me yake ciki, ruɗanmu ya dahu ko bai dahu ba, sai mun je mun juya.
To yanzu Hajiya Binta, me kike so na ɗan miƙo miki?
Eh, sai ki ɗauko mana abin yanke-yanke, ni kuma zan ɗauko na'urar niƙa.
To ga shi Hajiya Binta.
To. Yawwa, masha Allahu. To muna fata masu Eh, da wuƙa kuma.
To kuma bari in miƙo miki wuƙa ko?
Bismillahirrahmanirrahim. To gashi nan dai masu kallon mu, kun ga yanda muka Yawwa, to masu kallon mu, na fata kuna biye da mu.
To yanzu Hajiya Binta, kamar mace bata da wannan na'ura ta markaɗe ta zamani, za ta iya yi da turmin gargajiyanmu ko dutsen niƙa irin na iyaye da kakanni?
Ƙwarai kuwa, to su da me suka yi?
Eh, to masha Allah.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa. To wannan dai attaruhu ne. Kowa ya san shi, ba sai an wani yanka shi ba ko an raba shi biyu. Shi ma wannan saboda girma, Hajiya Umma.
Eh, shi yasa kika ɗan
Eh, shi yasa na rarraba shi don a ji daɗin markaɗa shi. Wannan kuma tafarnuwa ce da 'yar guntuwar cittaki, saboda kar ta manta fa kin saka a tanane na nama da kifi. Saboda haka in duk sanda zaki amfani da kayan ƙanshi, ki dinga la'akari da yanda kika saka shi. Idan zaki saka shi kin ga an saka a tanane, an saka a markaɗe, an saka a waye, to sai ki je ki saka wanda ya yawa. Amma in kika daidaita shi, in cikin cokali zaki sa shi, zaki wara, ki raba cikin cokalin nan gida adadin da zaki amfani da shi. Kin ga baki daɗa ba, baki raga ba. Kin saka a can Eh, ko ma tafannuwar, ko ma in guda ɗaya ce babba zaki amfani da ita.
Shi ainihin citta kenan ko? Sai ka daidaita ta, wato ka zama ka ɗan karkasa ta, ka sa a tafashe, ka sa a markaɗe.
Kamar idan kamar wannan zaki amfani da ita. To wannan ɗin nan ita zaki ɗauka. Kar ki ce zaki saka wannan a tanane kuma ki nemo wata ki sa a malkaɗe, a'a, sai ki kasa ta. Wannan ta tanane, wannan ta markaɗe, wannan in kin kusa yi.
Kin ga dai ita ce, saboda haka sai ki gama abincinki ba tare da kayan ƙanshi sun yawa ba.
Sai ki zuba.
Kuma kin sa a nan, kin sa a nan, kin sa a nan, abinci ba zai ƙarni ba.
Ko sun yi kaɗan.
To. Bismillahi, ina fata.
Yanzu Hajiya Binta kin gama yanke-yanken ki kenan, saura markaɗe ko?
A na Saura markaɗe. Na gama komai, saura markaɗe.
Masha Allah. Eh.
Sai ki ɗan zuba ruwa a ciki.
A cikin shi ita wannan abar na'urar markaɗen.
Eh, saboda ita wannan na'ura tana son kar ki cika ruwa, saboda kar ki manta miya agushi zaki.
Eh.
Har dai da yake miya agushi ta kasu kaso kaso. Wasu sukan saka agushin kamar abin kaɗi. Wasu kuma sukan samu agushin nan, za ku ga miyar ta yi dunƙule-dunƙule kamar ƙwanduwar ƙwai. To, wasu sukan sa ƙwai su mutsike agushin da shi. Wasu kuma sukan sa ruwan zafi su mutsike. Wasu kuma sukan sa albasa da agushin su mai da shi turmi da tafarnuwa da citta, ruwa-ruwan albasa da citta, sai su kirɓe shi. Idan aka zuba shi ba za a tona ba, sai a rufe. Idan kika gama sai kiga yayi biris-biris. To shi ne abin da ya sa za ku ga agushin wani guda-guda, wani kuma kamar ƙwai aka sa. To abin da ake yi kenan. In kuma mai ruwa kai, to mai ruwa dai ba shi da sha'awa ma a ido.
Eh, to Malama Binta, yanzu duk kafin mu zo ga wannan dai ya kamata a ce mun yi markaɗe ko?
Eh. Eh.
Yawwa.
To. To.
Yawwa, yanzu za mu je mu
Hajiya Umma za ta yi markaɗe, ni kuma zan tsaya in dama muku wannan agushi da manja.
To yanzu Malama Binta bari mu aje markaɗen mu sai kuma mu tuƙa tuwon mu ko?
Eh, saboda na ga ruɗan yayi.
Eh, to bari na ɗauko garin ko?
To, bari in tuƙa tuwon.
Malama Binta, ke ya kamata a ce kin tuƙa ko?
Eh, ga ni nan zan tuƙa.
To.
Ina fata dai.
Malama Binta, ga bota ɗin.
To. Masu kallon mu, ina fata kuna kallo.
To Malama Binta, me ya amfanin wannan shi bota a cikin tuwo?
Ah, yana da amfani.
Eh.
Yana sa tuwo laushi. Tunda kin san shi ne sinadarin da ake sawa duk a wani soye-soye da gashe-gashe na zamani.
Wato shi to laushi.
Ya sa shi laushi, ya biyar da shi. Kuma ba zai kama hannu ba duk yayin da mutum ya gutsira.
Eh.
Yanzu Hajiya Umma, miƙo mana manjanmu a abin suya can mu ɗora shi.
To Malama Binta.
Da 'yar albasanmu.
Duk zan miƙo miki ko?
Eh, eh.
To ga shi Malama Binta.
Ɗora manja. Idan kika ɗora manki a wuta, ya ɗan yi zafi, sai ki zuba masa albasa.
Eh.
Eh.
Wato ita wannan albasa ba ta yawa ba ko?
Eh, ba ta ba albasa ai ba ta.
Eh, duk da soya mai ne.
Eh, ba soya shi za a yi ba.
Eh.
Zuba shi za a yi da albasar ya ɗan tafaso.
Eh. Na gane, wato in ta ɗan rusuna sai kuma a ɗauko kayan miya a zuba.
Ta ɗan rusuna, yauwa, sai a ɗauko kayan miya a zuba.
Na gane Malama Binta.
Eh. Sai uwar gida ta sa cokali ta juya. Yauwa. To. Masu kallon mu, mun zo za mu haɗa agushi da karafish.
Kallon mu duka-duka a nan muka kawo ƙarshen wannan shiri namu na Akushi da Rufi. Ga dai tuwo mun gama, ga miya ta agushi, ga kuma tuwon saman bita. Uwar gida, za ki tabbatar da cewa ba lallai sai miyar kaɗi ake wa tuwon saman bita ba. Ana iya masa miyar agushi, miyar taushe da ragowar miya. Ni Binta Shehu Shayi kamar kullum tare da
Hajiya Umma
muke muku bankwana, muke kuma fatan za a tara wani makon don ganin wani sabon shirin daga nan gidan talabijin na Arewa 24.
To Allah ya kai mu, Hajiya Binta.
Bisalam.